Wannan shi ne bidiyon cikakken bayani wanda mahaifiyar Umar ta yi bayan an kama shi, inda suka barranta kansu da wannan abu da ya faru. Kamar dai yadda kuka sani, a shekaran jiya ne aka samu da aka tashi da labarin rasuwar wata mata da ita da 'ya'yanta su shida a cikin gida, wanda kuma hakan ya faru ne sakamakon kashe su da aka yi, wanda an kama waɗanda ake zargi da wannan abu, wanda wannan mahaifiya ce daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata wannan abu mai suna Umar. Kuma sun yi bayani cewa ba ma iya wannan ne a kisansu na farko ba bayan an kama su. Bara mu saka muku cikakken bidiyon a interview ɗin da Freedom Radio suka yi da su domin ku ji yadda abubuwan suka gudana. Fatanmu Allah ka tsare nagari da mugu, Allah kuma ka kiyaye mu, ka kiyaye zuri'armu.
Sunana Rukayya Yakubu. Umar kuma ɗana ne.
Ke ce kika haife shi?
Eh.
A gaban ki ya taso?
Eh.
To ya kika ji da wannan al'amari da ake zargin sa da aikatawa?
Al'amari bai mana daɗi ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan jami'an tsaro sun zo gida domin bincika tare da tafiya da shi, misali wani hali kika shiga ko kuma ya kika ji?
Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a. Ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kaka ɗora min firgici inda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata.
Amma a tasowarsa ya za ki bayyana irin misali tarbiyyar da kuka bashi da kuma irin mutanen da ya mu'amala da su kafin faruwar wannan al'amari?
Da iya sanin mu mutanen kirki yake mu'amala da su. Inda baya shaye-shaye, baya komai. Gini ma yake, ba san ya shiga wannan harkar ba.
A gida yake kwana kullum?
Eh, kullum a gida yake kwana. In dai ya tashi zai shigo gida da safe ya ce na tafi, ce Allah kiyaye.
Za ki iya bayyana mana haɗuwarki da shi ta ƙarshe kafin wannan abu ya faru, misali kamar ranar Juma'a haka?
Eh, ya zo. Ya je ma gidan rasuwa. Bayan sun je sun aikata haka. Ya zo ya yi wanka kuma ya tafi, duk ba mu sani ba. Tunda da shi aka yi jana'iza.
An ce wannan ba shi ne abu na farko da ya faru a cikin danginku ba.
Eh, akwai yarinya an cire mata ido. To ba mu sani ba ko shi ya, tunda ba mu ji an faɗa ba. Amma na Tudun Yola sun amsa, sun ce su suka da shi da Isiyaku, ƙanina ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya.
Shi Isiyaku?
Eh.
Akwai wani abu da kuke zargin shi ne dalilin da ya sa suke wannan abu?
Wallahi ba mu sani ba, dai ƙungiya suka shiga. Ba mu sani ba.
Ana raɗe raɗin wai akwai kamar takaddama ta gado a dangin naku.
A'a, ba takaddamar gado.
Sannan kuma kuna zaune lafiya tsakanin 'yan uwa da sauran dangi baki ɗaya?
Eh, ba laifi. Ba laifi.
Bayan da Umar ya amsa cewar su ne suka yi abin Tudun Yola da ma wannan, me za ki iya bayyana al'umma game da misali fatan da za ki na ganin hukuma ta yi abin da ya kamata na shari'a?
Na farko ina ba wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Kuma ina roƙon gwamnati da kotu da za a shiga. Kawai a zartar musu abin da Ubangiji ya shar'anta a yi musu kawai. Ka a dinga ɗaukaka ƙara. A yi musu kawai abin da ya dace.
A matsayin ki na mahaifiya?
Roƙona kenan, a matsayina na mahaifiyarsa.
Ke ce kamar ta biyu a waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Kotu za ta iya neman ku misali domin ku je a gudanar da shari'a tare da ku. Wane fata kuke da shi?
Fata na ya ce Allah saka musu da alheri. Inda su ma sun yi ƙoƙari a ran da aka yi abin suka binkito da aka kama su.
Akwai raɗe-raɗi da ake ta yaɗa cewar wani abu na da alaƙa da ko tsubbace-tsubbace ko wani abu da ake mai kama da abin tsafe-tsafe haka misali. Kin ji irin waɗannan maganganu?
Gaskiya ban ji ba. Ban ji ba, mu ne ma muke faɗin ce to ko wata ƙungiyar suka shiga ba mu sani ba. Kuma ba kama tun da bai taɓa nuna ba. Ko kuɗin ya samu ma in ma ana ba su, wallahi ban taɓa ganin sa da kuɗi mai yawa ba. Tsakanina da shi zai ban 1,500 in gwaji sai kenan ce ala amfana. Tunda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba.
Shi dan uwan naki fa, ya zaki bayyana halayyarsa wanda kuke zargin shi da sace?
Dan uwana daman gaskiya halinsa ba mai kyau ba ne. Amma na san dai yana kwatan waya haka, yana kuma abin da ba shi kenan, mutum da gaskiya ba shi da sana'a. Amma kuma da suke tare ni a matsayina na dan uwana, kuma ina gaya masa ce ka dinga kula fa da Cebi. In ce ba zan raba ku da shi ba, amma ka dinga kula da shi. Wallahi ina gaya mai haka.
Amma misali da kika ji tare abin ya faru da Umar da shi Cibin, ya kika ji misali? Baki mamaki ba?
Na ji ba daɗi. Na ji ba daɗi.
To zuwa yanzu wani hali ake ciki a dangin ku game da wannan abu da ya faru misali?
Duk kowa yana cikin ɗimuwa. Duk kowa yana cikin ɗimuwa, dai ina ba su haƙuri. Allah ya haƙurƙuntar da mu gaba ɗaya.
A matsayinsa na ɗanki zuwa yanzu misali, akwai gafara ƙila da in ya samu dama zai iya nema. Me za ki bayyana?
Ai na riga na yafe masa. Ni dai a matsayinsa na ɗana, mahaifiyarsa, na yafe masa abin da ya yi. Abin da ya kuma tsakaninsa ne da Ubangiji wannan. Amma ni ta ɓangare na na yafe masa.
To ya za ki bayyana misali alaƙarsa da ƙila shi mijin marigayiya? Suna zaune lafiya, ba wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin su?
Shi ma ba shi da laifi, ba shi da faɗa. Kowa nasa ne.
Wai tsakaninsa da Umar ɗin. Ba wani abu da ya taɓa shiga tsakani?
Tsakaninsa da Umar ba wani abu. Gaskiya ba wani abu.
To a ƙarshe menene saƙon ki ga su maƙwabtan wannan yanki da kuma 'yan uwanku na danginku baki ɗaya?
Ina ba 'yan uwa da abokanan arziki haƙuri, maƙota kuma in suka ji abin da ba shi kenan ba su dinga fita. Dan wannan maƙociyar ta ita ma ta ba da gudunmawa akan abu. Tunda ta ce Umar kai ka shigo za ka kashe ni, ai abin da ya kamata ta yi da waje ya fita ta kururuwa. Ko da sun kashe wani dai a ciki ba za a gama gaba ɗaya ba. Kun gani da a lokacin sai a tare su a ceci rai. Sai daga baya ta zo tana faɗi bayan abu ya afku.
To wane fata kike da shi ga su jami'an tsaro a ƙarshe da sauran mahukunta?
Ina fatan ina yi musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya tsare su ya kare su. Kuma Allah ya tsare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan sun yi taimako tabbas, da Allah ya tona asiri. To ina kiran hukuma su daɗa matsa Umar su bincike shi. Me ya sa shi wannan shiga wannan harka? Wane dalili ne ya sa shi shiga wannan harka? In kuma da wasu ma ya faɗa, ya faɗa me isa yawa 'yan uwansa haka.